Aje batun son rai da son zuciya a gefe, shin ta yaya za ka yi wa mutum adalci alhalin kuwa baka taɓa sauraron sa ba?
Shin ta za ka yi hukunci akan abin da baka taɓa ganin sa ba?
Idan kuwa za ka iya yin hukunci akan abin da baka da tabbaci, anya tunaninka da hankalinka na aiki kuwa?
Shin idan hankali da tunaninka na yin aiki, me zai hana ka yi amfani da shi wajen bambance aya da tsakuwa, ko wajen bambance daidai da kuma ba daidai ba?
Ta yaya za ka bayyana mutanen da suke matuƙar son zaman lafiya tare da ƙaunar al'ummarsu a matsayin 'yan ta'adda, duk da cewa babu wata hujja ko dalili da zai tabbatar da hakan, amma ake zaluntar su ba ji ba gani saboda tsabar zalunci?
Tabbas yin shiru alaman yarda ce. Mu yi nazari, mu yi tunani. Wallahi mutanen nan suna da haƙƙi a kanmu, domin duk musulmin da ya furta kalmar shahada, haƙiƙa yana da haƙƙi akan ɗan uwansa musulmi.
Hakika yin shiru akan yadda ake kashe 'yan gwagwarmayan addinin Musuluncin mabiya Sheikh Zakzaky zalunci ne.
Mu tuna da cewa azzaluman da suke kashe su, mu ma fa ba ƙyale mu suka yi ba, domin kuwa tabbaci ba ƙaunar mu suke ba. Da zaran sun gama kashe su, ba shakka kanmu za su koma.
Ya Allah, ka shaida ba ma tare da zalunci da masu cutar da dukkanin al'umma, ba ma musulmi kaɗai ba.
Bisa faɗin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, inda yake cewa: "Bismillahir Rahmanir Rahim, man lam yahtama bi amri muslimina falaysa minhum."
Ma'ana, duk musulmin da bai damu da al'amarin ɗan uwansa musulmi ba, wannan musulmin kuwa ko a ina yake, to baya daga cikin mu, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.